Da misalin ƙarfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, hukumar kula da ƙwallon ƙafar nahiyar Afirka wato CAF za ta fitar da jadawalin yadda wasannin rukuni na gasar lashe kofin nahiyar Afirka wato AFCON zai gudana a birnin Rabat na ƙasar Morocco. A tukunya ta ɗaya akwai ƙasashe irin su Masar, wacce ta taɓa lashe gasar har sau bakwai a tarihi, da Najeriya da Ivory Coast, wadda suka taɓa lashe gasar sau uku. Akwai ita kanta Morocco mai masaukin baƙi, sannan akwai ƙasar Senegal wacce ita ma ta lashe gasar a shekarar 2021, sai ƙasar Algeria. A tukunya ta biyu kuwa akwai ƙasashe irin su Kamaru, Mali, Afirka ta Kudu, Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, Tunisia da kuma ƙasar Burkina Faso, waɗanda kowace daga cikinsu za ta iya haɗuwa da ɗaya daga cikin ƙasashen da ke tukunya ta ɗaya. To bari mu leƙa tukunya ta uku don ganin yadda take ita kuwa. A wannan tukunyar akwai ƙasashe irin su Gabon, Zambia, Equatorial Guinea da kuma Jamhuriyar Benin. A tukunya ta ƙarshe wato ta huɗu ta ƙunshi ƙasashen Mozambique, Comoros, Tanzania, sai kuma Botswana, wacce wannan ne karanta na farko da ta zo wannan gasa. Shin wace ƙasa kuke ganin za ta taɓuka abin a zo a gani a matakin rukuni? Kuma wane rukuni ne a hasashen ku kuke ganin idan an haɗa shi zai fi zafi? Sai mu haɗa a comment section.